Maza da yawa ba su iya tare mace ba a hanya. Ga matan aure suna neman matan aure, ba su iya tare mace ba. Kalmomin da za su yi amfani da shi, su yi amfani da shi su karɓi number wayanta su samu matan aure, ba su sani ba. Abu ne mai sauƙi. Mace tana wucewa, "Kai, 'yan mata, ki tura min murmushinki mana. Zan yi saving ɗin shi in sa a jikin bango na a ɗaki. Zan ringa kallon shi kowane rana in na tashi." You understand? Za ka ba ta dariya. "Ni me sunanki ne?" "A sunana Fatima." "Wow! Ni na rasa sunana." "Ka rasa sunanka?" "Eh, na rasa sunana." "Ya aka yi ka rasa sunanka?" "Na rasa sunana ne lokacin yaƙin Boko Haram. Na yi na yi in tuna na gagara. Amma mata suna kirana wai mai kula da su. Mata suna kirana Mr. Caring, mai kula da mata. Za ki iya kirana mai kula da mata." Za ta yi dariya. You understand? Amma yanzu ina sauri. Ka ji with confidence, dole sai kana da kwarjini. Kwarjininka ne za ka miƙa mata kawai. Za ka miƙa mata waya haka. "Samin number ki. Ina sauri, bari in na samu chance za mu yi magana da ke." You understand? Karɓi number wayanta sai ka wuce. Kamar yadda na gaya maka, sai ka ɗau kwana ɗaya, biyu, uku. You understand? Kar ka nuna gaggawa, saboda gaggawa, mace tana ɗaukar mutum mai gaggawa kamar mutumin da mata basa son shi. Kamar bai taɓa yin soyayya ba. Kuma ma is an unattractive. Abun yana da muni, bai da kyau. Duk lokacin da kake da gaggawa za ka ga ba ka cin nasara. Abunka baya tafiya daidai. Kar ka zama mai gaggawa. Kar ka yadda ka zama mai gaggawa a rayuwa. Gaggawa yana kashe mutum. You understand? Mutane suna ji sun tsane ka. In kana da gaggawa, kar ka yi gaggawa. Again, dole ne misali ko a social media ne, ko a Facebook, ko a TikTok, ko a Instagram. Idan ka ga mace kai kuma kana son nambanta. From the scale of 1 to 10, I think I'll give you 6%. I need to see some qualities in you before I will give you the remaining five. Kai, wannan hoton ki daga 1 zuwa 10, daga 1 zuwa 10 gaskiya zan baki kashi 6. Kashi 4 ba zan baki ba yanzu saboda sai na ga wasu kyawawan qualities kafin in baki kashi 4. Za ta yi ƙunƙuni ta ga cewa wanne ne kyawawan qualities ne da za ka bata. Meye ne babu? You understand? Abun zai bata mamaki, za ta yi maka magana. Za ta tambaye ka, "What are the qualities? What are the remaining qualities? Za ka iya gaya min sauran qualities ɗin?" Sai ka ce mata, "No. I need to play hard to get. You want to know whether I'm a boyfriend material? I need to play hard to get before I will give you the remaining four. Kina so ki san cewa ko ni, kina so ki gane cewa ni saurayi ne ko? Eh? Kina so ki gane cewa ni saurayi ne, mijin 'yan mata wanda mata suke yayi? To sai na ja miki aji kafin in baki amsa, in gaya miki sauran qualities huɗun da ya rage." Za ta yi dariya. Daga nan kuma duk lokacin da mace ta yi dariya, ka cire mata 50% na matsalanta, na damuwanta. Daga nan kuma za ka ga ta sake da kai, za ka ga kuma tana so ta yi maka magana. You understand? Daga nan maybe kar ka yi gaggawa kamar yadda na gaya maka. One thing about maza a social media shine da zaran ya ga mace kullum sai ya mata magana. To kuma ita, bari in gaya maka wani abu. Wallahi mace ta fi ka so ta yi maka magana. Mace tana hawa social media saboda maza ne. Amma a cikin mazan tana tantancewa waye ne wanda bai da gaggawa. Wanda bai da gaggawa ne yake cin nasara a gun mace. Wanda bai zama needy ba, wanda bai zama desperate ba. Duk wanda ya zama desperate and needy is an unattractive behavior. Kuma duk yanda aka yi za ka ga mace ba ta son shi. Duk yanda ya haɗu za ka ga mace ba ta son shi saboda me? Yana da gaggawa. Komai yana da gaggawa. Yana yau ya haɗu da mace yana so ta bashi number kuma zai yi waya da ita. No. Ka ɗan hira da ita, ka bata space. Ko one week ma haka. In ka dawo, dama ta yi missing ɗinka. Kar ka ce ba ta gane ka ba. Ta gane ka, ta yi missing ɗinka. You understand? Kafin ka ce wani abu za ka ga tana so in ka yi mata magana za ka ga ta yi maka reply a wuri da wuri saboda me? Kai baka nuna gaggawa ba, ka nuna cewa kai you are not available. Kai mutum ne wanda baka da chance ma. Kullum kana busy. You understand? It mean akwai wani abubuwan da kake kana busy. Baka zama all the times free. Saboda in ka zama ka ba mace lokaci da yawa, za ta ɗauka cewa kaman kai mutumin da yake zaman banza ne wanda bai da aikin yi. You understand? In ka nuna mata kuma kai you are a busy man, daga nan kuma za ka ga gaba ɗaya hankalinta ya karkata gunka. Za ka ga kuma ta fi damuwa. Ta sa hoto a WhatsApp, "This picture is a bomb." Ta sa hoto a WhatsApp ko a Facebook. "This picture is a bomb. Remove it, remove it. It will cause harm." Wannan ka yi mata yabo ne, amma yabo ne wanda specific yabo ba kowa bane yake yi. It's not general. You understand?
Za ka bambanta daban da sauran maza. Ita mace tana da sarcasm, ta fahimci saƙon da kake so. Wannan hoton bomb ne. In baki cire shi ba zai rusa, zai blasting ɗin area ɗin nan. Yabo ne ka yi mata, amma a fakaice ka mata yabo. You understand? Za ta ji daɗin yabonka. Saboda mata suna son yabo, amma yabo kar ka zama general, kana general, kana using general compliment. Always na sha gaya muku ku yi amfani da specific compliment because mata sun fi son specific compliment. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗina, da Allah ya shiga YouTube ɗina, yana ƙasan hoto na, shiga link guda biyu sai ya danna min subscribers. Videos ɗina yanzu duk za su koma YouTube ne. Allah sa mu dace.